Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za mu kawo muku wani sabon sharhi na cikin shirin Labarina, inda a yanzu haka dai idan ba ku manta ba, a baya mun kawo muku lokacin da Al'amin Mai Nasara ya nemi alfarma a wajen mahaifiyar Maryam, inda wasu da dama sukan tunanin cewa alfarmar da Al'amin zai nema domin a yi mai ita ce wacce zai aura wa Mujahid wato Maryam, wato tsohuwar matar tashi da zai saka. Wasu kuma da dama suna tunanin cewa Auwal za a haɗa shi da Maryam. To dai abin dai ba haka yake ba. To a yanzu dai ga wani shahararren mawaƙin nan na masana'antar Kannywood wanda kuka fi sani da suna Umar M. Sharif. To a ciki dai shi ma ya tsunduma cikin wannan ƙayataccen shiri na cikin shirin Labarina. Shi ne wanda Al'amin zai kawo, ko kuma in ce shi ne wanda Al'amin ya kawo domin ya auri Maryam. Wannan ita ce alfarmar da ya nema a wajen mahaifiyar Maryam. To mai sauraro, sai ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun rahotannin da muka taho da shi a cikin wannan ƙayataccen shiri mai suna Labarina. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, bari mu shiga kai tsaye cikin rahoton da muka taho muku da shi a daren yau, inda babu shakka a yanzu haka dai alfarmar da Al'amin ya nema a wajen mahaifiyar Maryam ita ce akan cewa ta mai alfarma ya zaɓar wa Maryam mijin da za ta aura da kansa ba tare da wani ba, inda wasu da dama mutane ke harsaso cewa Yaya Mujahid shi ne zai auri wato Maryam. Wasu kuma kaɗan daga ciki suke tunanin cewa Auwal shi za a bawa wato Maryam, sakamakon cewa Auwal ya nemi Dr. Asiya amma kuma bai bayyana mata ba har wannan abu ya zo ya faru a cikin wannan lamari. To mai sauraro dai, a nan za ka ji mu kaɗan daga cikin comment ɗin mutane da dama waɗanda suka yi mana comment akan abubuwan da ya kamata wato darakta wanda yake shirya fina-finan irin wannan wato shirin Labarina ya kasance. A lokuta da dama mutane sukan ganin kuskure a cikin shirin Labarina, sukan nuna wa Aminu Saira, wato daraktan wanda ya tace wannan fina-finai, ga abin da ya kamata ya yi domin masu kallo ko kuma in ce masu sauraro su ci gaba da bibiyar wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango, inda kowa da kowa dai yakan tofa albarkacin bakinsa game da abubuwan da suke faruwa. To a yanzu haka dai inda za mu kawo muku, sai ku gyara zama domin ku ga yadda abin yake a yanzu haka. To mai sauraro, kada ka sha'afa dai, kada ka manta, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, wacce take kawo muku abubuwan da suka shafi masana'antar Kannywood a cikin wannan ƙayatacciyar tasha ta Duniyar Labarai. Da haka muka kawo muku ƙarshen wannan sharhi a daren yau.